شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Litinin 17 ga watan Jumada al-Akhir a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan karatu namu mai albarka na littafin Al-Aqidatu Dahawiyya ta Imam Abu Ja'far At-Tahawi Al-Warraq, Allah ya ji kansa da rahama, daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 15. In ba manta ba, karatunmu na ƙarshe mun cike da matashiya ta 39, haka ne? Ma'ana ƙarshenta ta 40, to za mu tashi farkon ta 41. Ma'ana za mu tashi faɗin Imamu Tahawi: wa anna Muhammadan abduhu al-mustafa wa nabiyyuhu al-mujtaba wa rasuluhu al-murtada. An gane ko? Ma'ana tun farkon karatu zuwa gaba ta 40 daidai ana fassara me? La ilaha illallah, gaba farko ta kalmar tauhidi, wanda ita kuma kalmar tauhidi tana da ɓangarori guda biyu ne. Ɓangare na farko, kaɗaita Allah da bauta. Ɓangare na biyu, kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayya. Shahadatu an la ilaha illallah, kaga wannan kaɗaita Allah kenan da bauta. Wa anna Muhammadan rasulullah, shi kuma kaɗaita manzon Allah da fifiko da biyayya akan dukkanin wani mahaluki. Da ka gaba ta farko, tun daga kan magana ta farko da Imam Tahawi ya buɗe karatu da ita har zuwa gaba ta 40 daidai, duk bayani ne akan babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah. To wannan ya nuna mana ashe ba furucin ba ne kadai, dole akwai bayanai, akwai sharhi. Dole ne akwai abubuwan da sai mutum ya fahimce su. Ga ce Muhammadu Rasulullah, na yadda Annabi Muhammadu manzo Allah ba ne kawai kai shiru, a'a. Lalle sai ka fahimci me kalmar take nufi, me sharuɗanta da za mu ji a gaba. Suna ne na yanka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da shi aka fi sanin sa, tare da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba shi ne Muhammadu na farko a duniya ba. Daman suna ne da Larabawa suna sawa 'ya'yansu, ba kamar irin sunan Annabi Yahaya ba. Kaga shi sunan Annabi Yahaya ba a taɓa samun mai sunan ba a duniya, shi daga kansa aka fara sawa mai suna Yahaya Yahaya. Shine Allah ya ce: ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ya Zakariya, muna maka albishir da samun ɗa mai suna Yahaya, kafin shi ba mu taɓa sawa wani suna irin nasa ba. Ana shi ya buɗe sunan a leda. To cewa kai ka buɗe suna a leda falala ce? Ba falala ba ce. Kila wani ya ce an kushe Annabi Yahaya ko a'a, ba falala ba ce a ce kai aka fara sawa suna. Dan da falala ce, to da sunan Annabi ne zai fara ɗaukar wannan. Dan yanzu idan ka ce mutum ya fara buɗe leda a suna, a ce shi aka fara kira, kenan ya nuna ya fi kowa falala. To yanzu kana nufin kenan Annabi Yahaya ya fi Annabi Muhammad falala? Da aka a ce kai aka fara sa wa suna, wannan baya nuna wata falala. Daman haka tsarin Allah yake, dole ne akwai wanda za a fara abu da shi, kuma dole ne akwai wanda za a yi me za a kare da shi. To wannan baya nuna falala. To da wannan za ku fahimci ashe abin da da yawa mutane suke cewa Annabi shine farkon halitta ba falala bace, ba inda nasu ya tabbatar da ita. Ita ma kamar yadda muka sha faɗa, tatsuniyoyi ne da aka kirkira. A tunanin masu wannan suna ganin kamar wannan shi zai sa a ce Annabi yana da falala. To shi abu kankace yana da falala, shi a karan kansa sai ka samo dalilin da ya tabbatar da falalarsa. Idan dalili ya tabbatar da falalarsa, to sannan daga nan ne kuma sai a rataya wa wani dan ya samu me falalar. To asali abin ma babu falala a cikinsa. Da aka kace na farkon halitta ne baya nuna falala, domin Allah bai ce farkon halitta shine falala ba. Da wannan ne, da al'ummomin da aka yi kafin mu sun fi mu daraja. Mutanen Annabi Adamu da sun fi mu me daraja, amma mu al'ummar Annabi mun fi kowa me daraja, amma mu ne na me na ƙarshe. Mu Allah ya ce kuntum khaira ummatin Ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Shine manzo Allah da kansa ya ce nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah. Mu ne na ƙarshen zuwa duniya, amma da mu za a fara hisabi a ranar alkiyama. An gane ko? To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ƙarshe da shi da al'ummarsa, amma sun fi falala akan duk al'ummar da ta shuɗe. Shi yasa a hadisin Imamul Hakim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce antum tufuna 70 umma, ku ne cikon al'umma ta 70 da Allah ya halitta a duniya. Ma'ana kafin mu Allah ya yi al'umma ɗai ɗai 69, mu ne cikon na 70, kuma daga mu ba za a yi ta 71 ba. Al'umma 70 Allah zai yi a duniya, mu ne na ƙarshen. Sai manzo Allah ya ce kuma ku kuka fi sauran falala, ku kuka fi su daraja a wajen Allah. Ina fatan fahimci wannan. Kuma inda a ce zuwan ƙarshe, a zuwan farko shi yake nuna falala, to duk uba ya fi ɗansa, domin duk uba ya yi me? Ya girma ɗansa. Amma akwai ƴaƴan da sun fi iyayensu daraja. Annabawa duk sun fi iyayensu daraja, amma waye farko? Iyayen su suka fara zuwa. Dan ba yadda za a yi ɗa ya riga uba zuwa, uba ne yake riga me? Ɗa zuwa. Shi yasa ma Badi'uz Zamani, wani daga cikin malaman Larabci ne, yayi muqama, ana ce da ita muqamatu Badi'iz Zaman, kamar yadda akwai Muqamatul Hariri, Maqamatul Hariri. Shine yake cewa wa inni wa in kuntu akhira zamanihim la'atin bima lam tastati'ul awail. Yana wa kansa da kansa kirari, ya ce wa inni, kuma ni ku sani, wa in kuntu akhira zamanihim, duk da ni ne na ƙarshen malaman luga a tarihi, an yi malaman luga da yawa sun gabace ni, sai ce amma la'atin bima lam tastati'ul awailu, ina yin abin da na farkon ma ba za su iya ba. Ma'ana yana nuna shine na ƙarshe, amma ya fi su ne falala. An gane ko? To mu fahimci wannan da kyau. Da haka kai da kake zuwa makaranta, kai da kake karatu, ba wani wanda zai zo ya cika da buguzun ya ce maka ai Annabi shine farkon halitta, dan haka wannan falala ce. A'a, sai ka ce wannan dai ba falala bace, amma tabbas manzo Allah ya fi kowa, amma falalolinsa ba na ƙarya ba ne, na gaske ne. Falalolin da Qur'ani ya tabbatar, hadisi ingantacce ne ya tabbatar, ba wai kawai aka karanta su a wajen maulidi ba dan ayi rangaji. Wanda inda zaka shaƙe mai karatun ka ce a ina ka gano ka samu, sai dai ka ɗaure shi, wallahi ba zai iya nuna maka inda ya samu ba, dan babu. Da haka mu fahimci wannan, Annabi Adamu shine farkon halitta, in dai ta ɗan adam ce, shi aka fara halitta. Amma da Annabi Adamu da manzo Allah ya fi? Manzo Allah ya fi shi. Ashe kenan zuwa a farko baya nuna me? Fifiko. Bal cikin ulul azmi minar rusuli guda biyar, Adamu ba ma ya cikin su kwata kwata. Fiyayyun manzanni duk ya girme su, duk ya riga su zuwa duniya, amma baya cikin su. Ulul azmi minar rusuli wanda ya fi kowa daraja a cikin su manzan Allah ne. Na biyun su Annabi Ibrahim, na ukun su Annabi Musa, na hudun su Annabi Isa, na biyar ɗin su Annabi Nuhu. Adamu ma baya ciki. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa ibn wa Isa ana aqimu ad-din wa la tafarraqu fihi. To da haka dai wannan yana daga cikin abin da ilimi yake wayarwa da mutane kai game da shi. Amma in ba da ilimi ba, kawai da labarin titi haka za ka yi ta jin ana faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon halitta, Annabi ba shine farkon halitta ba. Qur'ani bai ya tabbatar da haka, sunna ta tabbatar da haka. To amma cewa ba shine farkon halitta ba ya rage masa daraja? A'a, saboda ai da cewa farkon halitta ba shine darajar ba. Akwai nassin da ya ce Annabi shine farkon halitta tabbatacce ingantacce? Babu, babu shi. An gane ko? To sannan kamar yadda na gaya mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da sunaye da yawa. Muhammad sunansa ne wanda aka fi saninsa da shi, sunan da iyayensa suka raɗa masa, ko in ce kakansa Abdul Muttalib ya raɗa masa bayan an haife shi. Kuma bayan Muhammad yana da wasu sunayen. An gane ko? Wanda hadisi ya tabbata cikin Muwatta da sauran littattafai, hadisin Jabir ya ce li khamsatu asma, ina da sunaye biyar duka nawa ne. Sai ya ce ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana Mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufra wa ana al-hashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala aqibihi. An gane ko? To na manta cikon ɗaya. Muhammad sunansa ne, Qur'ani ya tabbatar. Ahmad sunansa ne, Qur'ani ya tabbatar. Mahi hadisi ne ya tabbatar. Me mahi take nufi? Me shafewa. Sai ce wanda Allah yake shafa kafirci da shi. Da kafirci yayi katutu a duniya, sai Allah ya turo shi dan yayi me? Dan ya shafa kafirci da shi. To.
Sannan Aqibu yana daga cikin laƙubansa, ana ce da shi Aqib. Me ake nufi da Aqibu? Sai ce allazi yuhsharu nasu ala aqibihi, wanda a ranar tashin alkiyama sai bayansa ne kowa zai tashi. Shine farkon wanda Allah zai fara tashi a ranar alkiyama. Duk wani wanda zai tashi bayansa ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kamar yadda na gaya mana, kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Larabawa suna sa sunan Muhammad, kamar yadda malamai suka faɗa, har ma sun ayyana masu sunan, akwai Muhammadu wane, Muhammadu wane, Muhammadu wane. Da haka shi ma manzo Allah an sa masa suna ne bisa ga al'adar Larabawa. Daman Larabawa suna sa suna. To sannan abduhu, bawan Allah ne, ma'ana ba Allah ba ne. Manzo Allah ba Allah ba ne, kuma bai da wata sifa daga cikin sifofin Allahntaka. Duk abin da aka ce maka Allah yana da shi, annabi bai da shi. To in ku annabi ba bai da shi, akwai wanda ya isa ya sifantu da shi? Duk abin da ake wa Allah ba a yi wa annabi. In ku ba a yi wa annabi, akwai wanda za a yi wa? Babu. Ba a yi wa annabi sujada, ba a roƙon annabi abin da ake roƙon Allah. Annabi baya kashewa, baya rayawa, baya rahama. Allah ne kaɗai mai rahama, mai jin ƙai. Annabi baya azurtawa, wa ke azurtawa? Allah. Annabi baya ɗaukakawa, wa ke ɗaukakawa? Allah. Annabi baya ba da lafiya, wa ke ba da lafiya? Allah. Annabi baya ba da mulki, wa ke ba da mulki? Allah. To kaga kenan kar ka nemi mulki a wajen wani shehi ko wani wali, ba zai iya ba. Duk shehun takarsa da wali takarsa bai kai manzo Allah ba. Amma nan aikin Allah ne. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Amma waɗannan abubuwan za mu ga yau ba ma annabi ba, tun an wuce wannan, shehunnai da waliyai su ake yi wa. A yi wa shehu waƙa a ce shine wanda ya zo ya yaye damuwa. Wani shehi da na ga ane masa waƙa, wai duniya ma gaba ɗaya ta zo gabansa ta duka, ya ba ta abin da take so ya ishe ta, amma fa paralyze ne da shi, baya tafiya sai an tarkato shi a shagube, amma yana ba duniya wai duk abin da take so. Dan Allah, ina hankali a ci wannan magana? Shi mai faɗan magana bai da hankali ne? Kauni ta zo gaban ka ta duka ka bata kaza, Amerika ma ta zo ta duka ka bata. To me yasa ya kasa bawa kansa lafiyar ɓangare ɗaya? Wallahi ba muna faɗa don wulaƙanta shi ba, amma don ku gane haƙƙin Allah ne ake ɗauka ake ba bayi. Shi kuma Allah duk abin da kai masa na ta'addanci, na ka ɗauki haƙƙinsa ka ba wani, to sai ya kafa maka hujja, ko ya nakasta wannan wani dan ka gane ƙarya yake yi, ba zai iya ba in yana yi wa kansa. In ya so in ka fahimta ruwanka, in baka fahimta ba Allah ya kafa maka hujja. Malaman tafsiri suna cewa me hikimar da yasa Allah da ya tashi kashe Fir'auna ya kashe shi a ruwa? Allah zai iya sa Fir'auna ya kamu da wata cuta ya mutu a gida, za a iya turo iska ta kashe shi, za a iya abubuwa da yawa na kisa Allah zai iya kashe shi da su. Amma me yasa Allah bai kashe Fir'auna da komai ba sai da ruwa, kuma ruwan ma na garin su? Suka ce saboda Allah ya yi kishi. Ai Fir'auna cikin abin da ya da ɗagawa ya ce shi ne Ubangiji babba, kuma shi yake juya ruwan Misra. Wa nada Fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Allah ya ce Fir'auna ya kururuwa a cikin mutanensa, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, alaysa li mulku Misr, ba ni ne sarkin ku da Misra ba? Suka ce haka ne ranka ya daɗe. Sai ce wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan ruwan na Misra ba ni ke juya muku shi ba? In na ga dama ya kawo, in na ga dama ya tsotse. Suka ce haka ne ranka ya daɗe. To ya fusata Allah. To tunda kace da ruwa kai kake juya ruwa, to za mu gani ruwan shi zai ci ka in kai saka juya shi. Inda da gaske shi yake juya ruwan, ruwan ya ci shi? Shi yasa Allah ya bari sai da ya kai shi tsakiya. Kai, Allah Allah ne. Sai wani aboki na ya ce wato idan Allah zai hukunta mutum wawa yake mai da shi. Ku kalli Fir'auna yadda aka halakar da shi ba. In banda wawa ka taka da kafar ka shiga tsakiyar teku da kanka, ba a kwale-kwale ba, ba komai ba. Kai a hankalinka sai ka ga ba za ka yi ba, ya za ka yi haka, hauka kake yi? To amma Allah kenan in yana son yi aikin sa ba magana hankali, ba magana ka gane ko da na yi kaza, ai ba wannan magana, an wuce lissafin ka. Allah ya masa talala, ya sa ruwan ya sandare, Musa ya shiga ya wuce, shi kuma sai yake gani yo Musa ma ya shiga ya wuce bare ni. Shikenan da aka yi taka da kansa tinkis tinkis ya kai kansa tsakiyar ruwan. Sai Allah ya ce ruwa koma yadda kake. To.
Da haka ya kamata mu hattara lokacin da ake cewa annabawa ba sa kaza, ba sa kaza, martaba su ake, darajta su ake, ba rage musu matsayi ake ba, domin wannan shine haƙiƙanin matsayinsu. Su da kansu suke faɗa, ba ma kaza, ba ma kaza, Allah ne mai yi. Allah da kansa yake cewa annaba, ku gaya wa mutane abin da nake ba kwa yi, ni nake yi. Yanzu yana daga cikin abin da ake kururuwa, ai ta tada jijiyar wuya, ai ta kafirta mutane in sun ce ba haka ba ne, dogaro da nasi shine annabi bai san gaiba ba. Amma wani sai ce in ka ce annabi bai san gaiba ba, kafiri ne kai, maki annabi ne. Allah fa da kansa a Qur'ani ya ce qul, ka ce da su, la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah. Ka ce musu baka san gaibu ba. Amma wani sai ya zo ya ce ai tabbas annabi ya san gaibu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma fa kafirci ce, da ya san me yake faɗa. Ma'ana duk waɗannan ayoyin ƙarya ne. Duk hadisan da annabi ya ce la ya'lamu ghaiba illa Allah, ma'ana ƙarya ne. To in fa ka san zurfin ruwan kake faɗa, to ka sani kafiri ne kai, kafir musulunci. Domin ƙaryata Allah ya ce kaza ka ce a'a, ƙaryata manzon Allah ya ce kaza ka ce a'a, kafirci ne kaulan wahidan da ijma'in malamai. To da haka manzon Allah bawan Allah ne. Cikin ce masa bawan Allah akwai girmama shi da martaba shi, domin duk duniya kowa bawan Allah ne, amma ba bawa mai daraja mai kima a wajen Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa manzon Allah, kamar yadda mun sha faɗa a karatu, ba sunan da ya fi so a duniya saboda ka ce da shi Abdullahi. Abdullahi ya ce la tadruni kama atratin nasara ibn Maryam, inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku wuce gona da iri wajen yabona irin yadda nasara suka yi wa Annabi Isa dan Maryam. Ku sani ni bawan Allah ne, ku ce da ni bawan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa malamai suka ce wannan suna na Abdullahi ya fi yawa a Qur'ani sama da sunan Muhammad. Kaga sunan Muhammad sau nawa ya zo? Sau huɗu. Amma sunan Abdullahi ya fi sau huɗu. Saboda me? Saboda shi annabi ya fi so, shi kuma Allah ya fi yi wa annabi abin da yake so. Nana Aisha ta ce ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, na gane ubangijinka duk abin da kake so shi yake maka. Shi yasa a Qur'ani Allah ya ta kiransa da abdu, abdu, abdu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Waye abdina a nan? Manzon Allah. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi. Waye abdihi a nan? Manzon Allah. Subhanallazi asra bi abdihi. Waye abdihi a nan? Manzon Allah. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Waye abdihi? Manzon Allah. Amma shi wanda bai da fahimta, in ka ce bawa, shi kalmar bawan yake kallo, ba kalmar wanda aka jingina wa bawan ba. Shi kwa bawa yana ɗaukaka ne gwargwadon matsayin wa ubangidansa ne shi. Yanzu da bawan gwamna da bawan shugaban ƙasa, wa ya fi daraja? Na shugaban ƙasa. To in aka ce kuma bawan Allah fa, kankan kenan. To amma su ba sa ganewa, kalmar bawan kawai suke kallo. Bawan wa? Bawan Allah. Shi yasa Fudail ibn Iyad, ɗaya daga cikin magabata, ya ce wa mimma zadani fakhran wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace wa mimma zadani fakhran, yana daga abin da ke ƙara min ƙafafa da ji da isa, wa tihan da taƙama, wa khittu bi akhmusi, har in kusa da tafin kafata, ata'u surayya, in tako tauraron surayya. Me ke sa ni in ji haka? Yace dukhuli tahta qawlika ya ibadi. Duk lokacin da Allah ya ce ya ibadi, ya bayina, sai in ji hadda Fudailu a ciki fa. Kenan mu na wasa ne? Wai gwari ya ba da magani an sha an mutu, ya ce mu na wasa ne? Ba na wasa ba ne. A ce da kai bawan Allah, ai ƙarshen daraja kenan. Shi yasa Allah ya ce lan yastankifa al-masihu ay yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Annabi Isa dan Maryam bai taɓa fitar da kansa ko jin ya fi ƙarfin a ce masa bawan Allah ba. Walal mala'ikatul muqarrabun, haka sauran mala'iku, kowannen su so yake a ce da shi bawan Allah, bal ibadun mukramun. Shi yasa Isa Allah ce in huwa illa abdun an'amna alaihi, bawan mu ne muka yi masa ni'ima, waja'alnahu masalan li bani Isra'il. To haka wanda ya san girman Allah, idan aka ce masa bawan Allah, ya san an gama girmama shi. Ba wani title a duniya da za a baka sama da wannan, sai dai in baka san darajar sunan ba, baka san darajar wanda aka jingina ka zuwa gare shi ba, subhanahu wata'ala. Da haka manzo Allah abduhu, bawan Allah ne, al-mustafa, zababbe, ma'ana Allah ya zaɓe shi, zababban zababbu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Tirmidhi, inna Allah astafa min waladi Ibrahima Isma'ila wastafa min waladi Isma'ila Kinana, wastafa min Kinanata bani Hashim Quraishan, wastafa min Quraish bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Allah da zai zaɓo ni ya ɗauko zaɓen tun daga tushe, ya ce daga ‘'ya'yan Ibrahim sai Allah ya zaɓi Ismail, daga ‘'ya'yan Ismail sai Allah ya zaɓi Kinana, daga ‘'ya'yan Kinana sai ya zaɓi Quraishu. Quraishu sunan mutum ne wanda da shi ne ake kiran Quraishawa da Quraishu, ‘'ya'yan Quraishu. To sannan a cikin ‘'ya'yan Quraishu sai Allah ya zaɓi Banu Hashim. Banu Hashim wasu tsatso ne cikin ‘'ya'yan Quraishu. Sai manzo Allah ya ce wastafani min bani Hashim, ni kuma sai aka zaɓo ni daga Banu Hashim ɗin. Kaga kenan annabi zaɓaɓɓen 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 zaɓaɓɓe ne. Da haka Mustafa abin zaɓi shine abin da kalmar Mustafa take nufi. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Wannan sune gidaje biyar ko huɗu da suka fi kowane gida daraja a duniya. Duk wani mai daraja a duniya zaka samu daga wannan ɗaya tsatsan ya fito. Inna Allah astafa Adama, Allah ya zaɓi Adamu, wa Nuhan ya zaɓi Nuhu, wa ala Ibrahima da iyalan Ibrahim, daga nan annabi ya fito, wa ala Imrana da iyalan Imrana, daga nan su Musa suka fito, su Isa da sauransu. Alal alamin, akan dukkan halittu. To da haka dai al-istifa shine ma'anar zaɓi, ikhtiyar, ijtiba, duk ma'anar ɗaya ce. Wa nabiyuhu, kuma annabi Muhammadu annabin Allah ne, al-mujtaba, mafifici. Wasu malaman sun ce da al-mustafa da al-mujtaba duk ma'anar su ɗaya ne, abin nufi zaɓaɓɓe. To shi ko duk abin da aka zaɓe shi yana nuna yafi sauran. Da aka zaɓaɓɓe kuma mafifici, sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Allah yakan yi amfani da kalmar istifa a wani waje, a wani waje kuma ya amfani da kalmar ijtiba. Ubangiji yace inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umihi ijtabahu. Ijtabahu a madadin istafahu, amma dai ma'anar ɗaya ce, waznan wa ma'anan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne zababbe, kuma annabinsa ne mafifici, wa rasuluhu, kuma manzansa ne, almurtada, yardajjansa. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu ubangijinka zai taimaka kyauta har sai ka yadda, sai ya gamsar da kai. To da ka almurtada, yardajjan Allah. To wannan shine nassin aqidatu dahawiyya, ma'ana maganar Imamu Tahawi. Sai Sheikh Fauzan zai bada sharhi, yace lamma bayyana Sheikh rahimahullahu, bayan Imam Tahawi yayi bayani, Allah ya ji kansa da rahama, fi awwali kalamihi, tun a farkon zancensa, na ma yajibu, abin da ya wajaba, min ma'rifatillahi subhanahu, na sanin Allah mai girma da buwaya, wa atiqadu, da kudirce, annahu rabbu, Allah ubangiji ne, almustahiqu, wanda ya cancanta, lil ibadati, a bauta masa, duna ma siwahu, koma bayan waninsa, wa annahu, kuma cewa shi Allah, muttasifun, mai sifantuwa ne, bi sifatil kamali, da sifofi na cika, wani uti, da kamannin aljalali, buwaya, girma, allati huwa muttasifun biha, wanda daman shi ya sifantu da su, azalan, tun a da can, wa abadan, kuma har ƙarshen abada. Idan aka ce azalan, abin da bai da farko, abadan, abin da bai da ƙarshe. Ma'ana tun farkon da ba farau, Allah yana nan da sifofinsa, har zuwa ƙarshen da ba ƙarau, Allah yana nan da sifofinsa. Ba wai da ba shi da su bane daga baya ya samu. Shi sifofinsa ba haka bane, sabanin sifofin ɗan adam. Da kana mai rauni sai ka zo ka yi mai ƙarfi, da kana talaka sai ka zo ka yi mai kuɗi, da baka da lafiya sai ka zo ka yi mai lafiya, da baka da ilimi sai ka zo ka yi mai ilimi. To shi Allah ba haka bane. Tuntuni tunin da bata da farko har izuwa abadan ɗin da bata da ƙarau, Allah yana da sifofinsa. Dan adam zai iya kasancewa yau yana da abu, gobe ya rasa. Yau kana da kuɗi, gobe ka talauce. Yau kana da lafiya, gobe ka kwanta rashin lafiya. Yau kana da ƙarfi, gobe ka zama baka da ƙarfi. To shi Allah baya haka. Sifofinsa tun a farko yana da abinsa, har a ƙarshe yana da abinsa, subhanahu wataala. Farkon da bata da farau, ƙarshen da bata da ƙarau. An gane ko? To yanzu dan Allah akwai wanda za ka sifanta shi da Allah? Akwai mai irin wannan sifar? Babu. Ba wani dan adam din da a da haka yake, da ba haka yake ba, yazo ya zama haka, kuma gaba zai zo ya zama ba hakan ba. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Haka ɗan adam yake, da yana da rauni ya zo ya ƙarfi, kuma ya sake komawa rauni. Da yana talaka ya zo ya kuɗi, kuma kila ya sake talaucewa. Haka rayuwa take, Allah yana ta juya ta tsakanin bayi. To amma shi ku Allah ba haka bane.
Waɗannan abubuwa ba sa tasiri akan Allah. An gane ko? Kamar yadda suke tasiri akan ɗan adam. Ɗan adam babu tana tasiri a kansa, akwai tana tasiri a kansa. Zamani yana tasiri akan ɗan adam. In ka gan shi yau ya baka sha'awa, dawo shekara 20 kaga, zaka ga ba yadda yake ajiya ka gan shi ba, ya canja, ko dai ya ƙaru ko ya ragu, dole sai an yi wannan. To shi Allah ba haka ba ne ba. Da haka dole ne ka yadda cikin la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Allah da ake nufi shine mai waɗannan sifofin. Cincin tale-tale mai ilimi ne, kuma ba ranar da zai kasance bai da ilimi. Cincin tale-tale masani ne, ba ranar da zai kasance bai da sani. Cincin tale-tale mawadaci ne, ba ranar da zai kasance ba wadata. Cincin tale-tale mai iko ne, ba ranar da zai kasance bai da iko. Ba kamar ɗan adam ba. Amma duk wani shehi da ka sani a duniya, da babu shi ma kwata-kwata aka zo aka samar da shi, kuma za a zo a rasa shi, kuma babu tana tasiri a kansa. Da babu ne, daga baya ya zo ya samu. To ina hankalin wanda zai tafi wani kabarin shehi yana roƙonsa? In yana iya bayarwa, ya ba kansa mana, ya hana kansa mutuwa mana. Yau nake ganin wani yana ya ja wasu mutane zuwa wani kabari dan ya ruɗe su, ya cutar da su, ba su sani ba. Wai cikin hujjar da yasa aka binne shehi a masallacinsa, wai dan ya ci gaba da jin Qur'ani da wazifa. Mahaukaci, shi ya ɗauka an mutu ana ji. Ka kiyaye ranar da zaka je wannan wajen, ka jin mu gani. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim in tusmi illa man yu'min bi ayatina wa hum muslimun. Wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. An gane ko? Innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta ba'suhum Allah. Shine Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Da haka idan mutum ya mutu aka binne shi, baya ji na maganganun ku sai iya abin da nasi ya tabbatar masa da ji. Amma kawai ka ce duk maganar da kai wai na kabari zai ji ka, da wani nassin? Babu wani nassi. Muna yara ne ake cewa idan mutum ya mutu yana shegantaka kamar mawaka ko makiɗa, wai da an sa kiɗan nasa wai tayar da shi ake. Ba fa nasi, ba aya, ba hadisi. To ai ba zai tashi, ba zai kwanta ba kenan, kullum a tashe zai zaba. Tunda a ina ne ba a sawa ƙasa? Yanzu duk wani mawaki da ka sani a Kano ko a Najeriya, ba tare da kama suna ba, kana tsammanin akwai wani lokaci da ba wasu ba sa jin waƙarsa? Ko na da ko na yanzu. In kai baka ji yanzu, wani ya kunna. In lokacin da ka kashe yanzu wani ya kunna, shikenan ana ta tada shi. To ai bai kwanta ba, zai kwanta ba kenan. Amma akwai abin da shari'a ta tabbatarwa da mamata ji, kamar juyowar mutanen kabari lokacin mutanen makabarta lokacin da suka binne mutum a kabari. A wannan lokacin yana ji. Manzo Allah ce idan kuka binne dan uwanku, ku tsaya ku roƙa masa gafara, ku roƙa masa tabbatuwa, domin yanzu za a yi masa tambayoyi, kuma yana jin takun takalman ku kan ku bar makabarta. Ma'ana da kun gama rufe shi da an tayar da shi, wannan takun naku da kuke na juyowa shi yana ji. Dan a lokacin mala'iku za su sauka su fara masa tambayoyi: man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Wa innahu la yasma'u qar'a ni'alikum, yana jin takun kafafuwanku na kuna barin makabarta. To kaga wannan nassi ne ya tabbatar. To shin kowane lokaci ne kuma mutane suke takawa a makabartar? Kuma shi iya shi a lokacin da aka kawo shi da yake jin wannan. Su sauran da tuna an gama musu tambayoyin su, an riga an rufe fayil ɗinsu, magana ta ƙare, ba ta su ake yi ba. To sannan kafiran da aka yi yaƙin Badar, Allah ya buɗe kunnen su dan annabi ya gaya musu baƙaƙen maganganu. Domin lokacin da aka gama yaƙin Badar aka binne kafirai su Abu Jahal, mutum aka sa su a rijiyar Badar, wata tsohuwar rijiya ce, su 70 annabi ya ce duk a jefa gawarsu a wajen. Aka zuba, sai manzo Allah ya zo gefen rijiyar ya ce wane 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 wane, ya rinka kama kiran sunayensu yana kira da iyayensu. Sai Umar ya ce ya za ka rinka kiransu bayan sun zama mushe ba sa ji? Ya ce baka fi su ji ba, baka fi su ji ba. Sai ya ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, yanzu abin da muke gaya muku game da Allah kun tarar gaskiya ne? Mana duk abin da ake gaya maka na cewa akwai Allah, yana da kaza, kana musu, shi ke kaza, kana musu, ba a yi masa kaza, kana ja, da ka shiga kabari zaka gane, zaka gane gaskiya, ba sai an ɗau lokaci ba. A nan ne mutum zai yi kukan kura, ya yi ihu, ya yi magiya, Allah na gano gaskiyar, abin nan koma in gyara. Sai ya ce a Ai in an zo nan ba a koma, ai barzakhu kenan. Karamar katangar da ta gagara a tsallaka, kabari kenan, ba wanda ya isa ya shige ta ya tsallako, kowa ya shi. In an raina ma hankali ne sai a ce ai filin nan ma shehu wani ma yana nan, shehu bayan an gicciya masa tukunya fa kuma yana nan. Wannan kan ƙarya ce, rainin hankali ne. Shehun yana kabarin kuma yana nan. To ashe bai mutu ba kenan. To da haka dai Allah ya sifantu da sifofinsa tun fil azal kuma har abada. Lamma bayyana hadha lima bayyana lamma bayyana hadha wa wadahahu, yayin da ya bayanin wannan kuma ya fito da shi fili a bayani, in taqala sai kuma ya ciratu, ma'ana bayan ya gama bayani akan haƙoƙin Allah da sifofin Allah wanda su ne farkon wajibin abin da mutum zai sani, to sai kuma Imamu Tahawi ya ciratu daga nan ila ma yajibu tiqaduhu fir rasuli alaihi salatu wassalam, zuwa ga abin da ya zama wajibi musulmi su san shi kuma su kudirce game da manzon Allah, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Shine wa qauluhu, ya ce wa anna Muhammadan abduhul mustafa. Kuma lallai yana daga cikin aqidar musulunci, kuma aqidar ahlus sunna wal jama'a, aqidar Qur'ani da hadisai da sahabbai da magabata na ƙwarai, shine ka yadda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Bawan Allah ba Allah ba ne, ba abokin tarayyar Allah ba ne. Duk abin da Allah ya keɓanta da shi, annabi bai yi tarayya da shi a cikin ko ɗaya ba. Allah yana kashewa, annabi baya kashewa. Allah yana rayawa, annabi baya rayawa. Allah yana ba da mulki, annabi baya ba da mulki. Amma Allah zai baka kuma sai ya ce annabi ya gaya maka. Allah ya baka aljanna kuma ya ce annabi ya gaya maka. Ko Allah ya wa wani kafiri albishir da wuta kuma ya ce annabi gaya masa. To shine shi kansa manzo Allah yake cewa inna ma ana alqasimu wallahu huwal mu'ti. Ku sani ni mai raba muku ne, amma Allah ne mai bayarwa. Duk wani abu da kaga annabi ya bayar, to aikensa Allah yayi, amma Allah shine mai bayarwa. An gane ko? Shi yasa ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da ta zo muku daga Allah ne. Ina fata an gane. To kaga ya kamata ka gane, idan Allah ya baka arziki sai arzikin ya biyo ta hannun wane, wa za ka fara godewa? Allah. Sai kuma ka yaba wa wane wanda abin ya biyo ta hannunsa, ba laifi ba ne. Amma kar ka manta da Allah kuma ka ce wane ne ya baka, wane ne ya maka addu'a sai Allah ya biya buƙata. Kar ka ce wane ne ya yi min, Allah ne ya maka, wane bai isa ya maka ba, Allah ne mai yi. To wannan shine abin da ya zama wajibi mu fahimta. Wannan abin yana daga cikin abin da aka duk ninke hankulan mutane a cikinsa, ba ma sa gane wa yake yi yanzu. Sai yau a zo a yi maka waƙa a ce shehuwa ne su suke yaye damuwa, su suke kaza, su suke kaza. Yanzu daga shekaran jiya zuwa jiya wani shehu a nan Kano da mutane suna ta zuwa kabarinsa suna sujada, ba kwa gani a social media da wata waƙa me menene menene kawar da damuwa, wani something haka, shehu masu kawar da damuwa, yana kawar da damuwa ya mutu. Akwai damuwa da ta kai mutuwa? Akwai ta? Ba wani dan adam wallahi da wani abu yake tayar masa da hankali sama da mutuwa a rayuwa. In dai shehu yana yaye damuwa, to farkon abin da ya kamata ya fara yi shine ya hana kansa me? Mutuwa. Ba damuwar da tafi wannan. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Nana Aisha ta ce da manzo Allah ya ce man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu wa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk wanda baya son gamuwa da Allah, Allah baya son gamuwa da shi. Duk wanda yake son gamuwa da Allah, Allah yana son gamuwa da shi. Sai Aisha ta ce da Annabi, to waye yake son mutuwa? Ai ba wanda yake son mutuwa. Sai ya ce Aisha, ba wannan ake nufi ba. Shi mutum idan lokacin mutuwarsa ya, in mumini ne, duk damuwa Allah ɗaya bai masa yake, Allah Allah ma yake ya mutu. In dai mumini ne ya kusa mutuwa, to damuwa cire masa ake yi, kwanciyar hankali. Wani kafin ya mutu zai gaya maka kwana kaza farin ciki yake ta yarsa na me gidansa ne na lahira zai tafi ya je ya huta. To amma duk mutumin da kaga ya zo mutuwa hankalinsa ya tashi, ya tsorata, ya firgita, ya gigice, to ka kiyaye shi, bai shirya gaskiya ba. To a irin wannan lokacin Allah ba zai sassauta masa ba, Allah ba zai so haɗuwa da shi ba, kuma haɗuwar dole ce. To shine manzo Allah ya fayyace wa Aisha wannan. To ashe da Aisha ta ce waye baya son mutuwa, ya nuna har mutanen ƙwarai asali ba sa son mutuwa, dan ta zama dole ne. Shi yasa ko ƴan aljanna babban abin da Allah zai musu na kwantar musu da hankali bayan sun shiga aljanna shine me? A ce ba mutuwa, a kashe mutuwar ita ma. To wannan shine kwanciyar hankalinsu. Wani malami na Dr. Nuruddin Musa, tsohon provost ɗin legal, Allah ya kara masa lafiya. Wata rana ya gaya min wata fa'ida ta ilimi a Sudan, na je gaishe shi. Lokacin nan an kai ni Sudan karatu, an bani scholarship, amma kwata kwata bana son karatun Najeriya, kawai nake son dawo. Duk neman dalilin da zan dawo gida nake yi. To shi kuma abokin mahaifina ne. Kafin in tafi karatu ya kai wa mahaifina ziyara, sai mahaifina ya haɗa mu. Sai ce to in zo gidansa ba, shi lokacin yana PhD. Sai na je gidansa na gaishe shi, har ya sa ni na yi masa karatun Qur'ani. To ina Sudan sai ya zo, saboda duk bako a Sudan da farko sai ka ji garin ba za ka iya zama ba, saboda kwata kwata weather su ba irin tamu bace, abincin su ba irin namu bace, suna da tsananin zafi kaza kaza. To shine wata rana sai na je na same shi a hotel ɗinsa, sai nake cewa ana gafarta malam, ni fa gida zan koma. Tare da fa karatun gata na tafi, scholarship aka bani, albashi ake biya na, ina karatu biya na albashi ake yi. In zan je hutu ticket ɗin jirgi za a bani, in zan dawo ticket ɗin jirgi za a bani. Kai hatta makaranta daga ba a banni na zauna a hostel na makaranta ba, gida daban aka kama mana na ɗalibai, da motar da take kai mu makaranta ta jira mu gama karatu ta ɗauko mu ta dawo da mu. Amma duk da haka so nake in gudo. To shine sai ya bani wata fa'ida ta ilimi. Sai ce kai tun da ka riga ka sa wa kanka ba ka son karatun nan, duk daɗin da kake ji hankalinka ba zai kwanta ba. Sai ya ce ya karanta wata fa'ida a cikin Tafsirul Kabir na Fakhruddin Razi. Ya ce Razi yana faɗar mahimmancin kwanciyar hankali da tasirinsa, da kuma illar rashin kwanciyar hankali da yadda yake hana mutum sakewa ko da yana cikin ni'ima. Sai ya ce misalin shi ne, yanzu da zaka kawo akuya ka ɗaure ta, ka kawo mata duk abincin da akuya take so mai daɗi, harawa ce ko wawwake ce, kuka ce, ko ma menene, abincin da idan akuya ta ci ta kwana biyu zaka ga ta yi me bulbul ta kyau. Yace to amma ka aje kura a gefenta. Yace to zaka ga tana cin abincin da amma ramewa take yi, ba ya daɗi ne ba ta ji ba, amma hankalinta da yake ba a kwance yake ba, daɗin abincin ba zai nuna a jikinta ba, daɗin abincin ba zai bayyana ne a jikinta ba. To da haka Allah subhanahu wata'ala sifofinsa daban, sifofin annabinsa daban, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai yi tarayya da Allah cikin komai na sifofinsa ba. To da haka shine yake cewa taqulu fi tauhidillahi, naqulu fi tauhidillahi, mu muna faɗa game da tauhidin Allah, kadaita Allah kenan, mu'taqidina, muna masu kudircewa bi tawfiqillahi, daga mankatarin Allah. Domin idan kaga ka shiryu ba dabarar ka bace, datarwa Allah ce. To da haka shine a nan Sheikh Fauzan yake cewa mu, yana nufin Ahlus Sunna wal Jama'a, aqidar mu ga yadda take, kuma ba isar mu bace ta sa muka fahimci haka, gaman katarin Allah ne, datarwar Allah ce. Wannan zai nuna maka bambancin aqidar Ahlus Sunna da waninsu. Yanzu in wani ne haka zaka rinka jin ana shehu ai su ne kaza, shehu ai su ne kaza, ai in ba a musu shehu ba ba za a yi kaza ba. Amma Ahlus Sunna ba za ka taɓa jin yana faɗa wannan ba. Na ga wani ɗan ƙaramin short clip da ya burge ni, aka sa wani malamin bid'a yana ai dole sai mun shiga aljanna kaza kaza, ai da kasan gidan ubansa. Sai aka kawo malam Guruntum ya ce insha Allah za mu shiga aljanna. Bambancin ko aladabin magana tsakanin Ahlus Sunna da wancananka. Yanzu kwanan nan wani yake cewa shehu fa bai mutu ba. Naga wani a comment section ya bulbulo a share ce to in bai mutu ba ya dawo ma. Ah, da irin sakarci ne, annabawa a ce sun mutu, mala'iku suna mutuwa, aljanu suna mutuwa, ka ce wani shehu ba zai mutu ba? Haka fa manzo Allah yake cewa idan annabi zai wa Allah kirari sai ya ce anta hayy, antal hayyul ladzi la yamutu wal jinnu wal insu yamutun. Allah kai ne rayayyen da baka mutuwa, amma da aljanu da mutane duk suna mutuwa, har mala'ikan mutuwa ba zai mutu. Amma kana jin wani shehu ba zai mutu ba? Wai kuma ana jin haka wata isa ce, ba zai mutu ba. To ai babansa ma ya mutu, ya fi babansa daraja kenan. Muna faɗar wannan ba don wulaƙanta kowa ba, amma don ku sani gonar Allah ake shiga. Duk mutumin da ya san Qur'ani, yake karanta Qur'ani, ya san akan taɓa Allah, Allah baya sani da sabo. Kuma haka shine sunnar annabawan Allah. Duk darajar mai daraja in ka haɗa shi da Allah, idan Allah ya tashi sille shi sai kaga ya mai da shi zero. Domin koma waye in an haɗa da Allah kamar babu ce da akwai. Kowaye ka haɗa shi da Allah kamar babu ce da akwai. Wannan wani ɗin kowaye babu ne, Allah kuma shine akwai. To haka annabawa duk darajar abu in ka haɗa musu shi da Allah, rushe shi suke don su tabbatar da me? Isar Allah. Shi.
Yasa ku kalli gumakan mutanen Annabi Ibrahim. A cikin su fa salihan bayi ne, waliyai ne. Amma Annabi Ibrahim ya ce da baban Salima ta abudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Me yasa kake bauta abin da baya ji, baya gani, baya amfana maka komai? Wannan zagi ne a wajen mushrikai, an zagi allolinsu. Shi yasa suka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Zikru a nan bi ma'ana shatamu. Suka ce ai ko mun ji wani saurayi daman yana zagin gumakan, ana ce da shi Ibrahim. To buri yayi kama da mutum, kila shi ya sassare su. Kuma cikin gumakan nan akwai na annabawa. Manzo Allah da ya shiga Ka'aba lokacin da ya zo Fathu Makka, a cikin Ka'aba duk gumaka ne, cikin gumakan akwai mai hoton Annabi Ibrahim, akwai mai hoton Ismail. Amma Annabi bai saurara musu ba, sanda yasa ya rinka rusa su, yana ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Da haka duk lokacin da aka haɗa wani da Allah, to sunnar Allah da sunnar annabawan Allah shine wannan din a ɗaga shi a yi masa tik, a nuna ba Allah ba ne. In Allah ne, me yasa yake kaza? Me yasa baya kaza? Ai Allah gaskiya kaza yake yi, ba za a same shi da kaza ba. To kaga ya nuna kenan shi din Allah ƙarya ne, ba Allah ba ne. To da haka dan ya ce mu'taqidina bi tawfiqillahi, muna masu kudurce wannan aqida ce bisa ga gaman katarin Allah, ba dan iyawan mu ba. Mecece aqidar? Annallaha wahidun, shine cewa Allah ɗaya ne, la sharika la, bayi da abokin tarayya. Ila akhirihi, har zuwa ƙarshen abin da Imam Tahawi ya faɗa na gaba ta 40 daidai. Wannan shine farkon maganarsa. In ka koma farkon littafin zaka ga wannan shine farkon magana. Thumma qala, sannan har ya zo gaba ta 41 ya ce wa anna Muhammadan ila akhirih. Nan ma ya faɗi darajar Annabi Muhammadu da matsayinsa a aqidar musulunci a wajen dukkan musulmin ƙwarai. Sai ce fala budda min itiqadi hadha, ba makawa musulmi ya kudurta wannan bayani. Kama nashhadu lillahi bil uluhiyya, kamar yadda muke shaidawa ga Allah da kaɗaitakar sarauta da kuma cancantar bauta, kazalika nashhadu lirrasuli bir risala, to haka shi ma manzon Allah kuma mune masa shaida ta manzanci. Kuma ba ma haɗa Annabi da kowa a matsayinsa, irin yadda ba ma haɗa Allah da kowa a nasa matsayin. Shine na Allah a ce da shi tauhidul ibada, na manzon Allah a ce tauhidul ittiba, kadaita Allah a bauta da sifofinsa da ayyukansa, kadaita manzon Allah a biyayya da ƙaunarsa da fifikonsa, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Walidhalika, saboda haka ne, fa shahadatani da'iman, kaga shahadan nan guda biyu, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, da'iman a kowane lokaci, mutalazimatani, tare suke da juna. Dole ne baka zama musulmi sai ka yadda Allah ɗaya ne kuma shi kaɗai cancanta a bautawa, kuma sai ka yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma shi kaɗai ake bi wajen bautawa Allah. Domin duk wata hanya da za ta kai mutane zuwa ga Allah, Allah ya kulle ta sai ta manzon Allah kaɗai. Shi kaɗai ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, shi kaɗai ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yau idan ka ce duk wani malami a duniya, duk wani shehi a duniya, ba kai ba shi, ba wanda ya isa ya kai ka wuta, ba wanda ya isa kai ka wuta. Amma manzon Allah ne ko da wasa ka ce ba kai ba shi, to kai da aljanna har abada. Shi yasa zaka sha mamaki idan ka ce ba za ka yi Tijjaniya ba, yan Tijjaniya su ji haushinka dan kana dan Izala ko Ahlus Sunna. To me yasa ba ku ji haushin yan Kadiriya ba? Ai su ma ba sa yi, ko ba haka ba? Idan ka ce ba za ka yi Kadiriya ba, yan Kadiriya su ji haushinka dan ka ce ba ka yi a matsayinka na dan Izala. Ko yan Tijjaniya ma ba sa yi, ko yan Tijjaniya suna Kadiriya? Bal ma a wajen dan Tijjaniya in ka ziyarci shehun Kadiriya ka kafirta. Tijjaniya ka ta warware, ka zama zero, ka zama zero. Mu ko ba wani malami da muka ce maka sai ka bi, abin da muka ce shine ka buwa manzon Allah shi kadai. Amma duk wani shehi da ka sani ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, an yi saɓani a kansa, wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba, kuma ba wanda ya isa ya ce dan baka yadda ba kai laifi. Kamar yadda muke faɗa, ba dan wani cin mutunci ko wani abu ba, da yawan shehunnan nan fa iyayensu ma ba su yadda da su ba. Abin da ake nufi da ba su yadda da su ba, ba su ma san sun zama shehunnai ba. Da wani shehun babansa ya mutu bai balaga ba, da haka ya tafi ya bashi dan dagaji yana wasan taya, ko wando bai gama iya sa'a ba. Yanzu wani shehun sai an yi kicibis da babansa a lahira zai ce wani ashe ka zama shehi bayana, bai ma sani ba. To in babansa da bai san ma ya zama shehi ba, bare ya bi shi, bare ya shiga ɗariƙarsa, bai laifi ba, ni ne laifi na? Ba ni da laifi in za ka yi min adalci, ba ni da laifi in za ka yi min adalci. Da haka kada wani ya lizumta maka sai ka bi wani saɓanin Annabi. Duk wani malami ana bin sa in ya bi Annabi, amma da ya bar hanyar Annabi fa sai ka rabu da shi.
Kowaye. Wannan shine gaskiya, saboda duk wani malami ba wanda Allah ya lazumta maka ka bi shi. Wanda Allah ya lazumta maka ka bi shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akan bi malamai ne dan su nuna maka yadda annabi ya rayu, yadda hanyarsa take. To da kaga malam ya sake layi, ya saki hanya, sai kai me? Ka tuna masa. In ya gane ya dawo, falillahi alhamdu. In ya kika ce to ni fa riga ta ina nan, haza firaqu baini wa bainika, anan za mu rabu. Kuma wallahi baka yi laifi ba, shine gaskiya. Kuma shine abin da zaka ga malaman Allah suke gaya wa mutane. Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, duk abin da suke cewa, kada ku bi mu ku saba wa annabi. Idan hadisan annabi suka inganta, ku bar maganar wani Malik ya ce, ku bar maganar Shafi ya ce, ku bar maganar Imamu Abu Hanifa ya ce. Su da kansu suka faɗi wannan: la tuqalliduni wala malikan wala shafi'iyya wala auza'iyya, khudhu min haythu akhadna, idza sahha alhadithu fa huwa madhhabi. Su da kansu haka suke cewa, mu ma annabi muke bi, da hadisi ya inganta, ko mun ci ko an ce muku mun ce ko ba mu ce ba, nan ne wajen mu, kuma ku bi. Wata rana Imamu Shafi'i ya fito daga masallaci bayan ya gama karantar da ilimi, sai wani ɗalibin sa ya tare shi a hanya ya masa tambaya, yace: "Ala gafata malam, ga hadisi ya inganta." Ya karanto masa hadisin, sai ce: "Me zaka ce?" Sai Imamu Shafi'i ya kalle shi yace: "Ala ara'aita alayya rannana?" Yace: "Janjami kaga na fito da shi irin na yan coci? Ka ce annabi ya faɗa kuma ka ce Shafi'i ya faɗa, ni wane ne? Arne ne ni da zan faɗa bayan annabi ya faɗa?" Kaga yadda suke ɗaukar magana da haɗari da girma. Wannan shine musuluncin gaske, amma ba ruɗin ƙwaƙwalwa ba. A ce hadisi ya inganta, ka ce wai mu Imamu na Maliku bai ce haka ba. Allah ya aiko maka Maliku ne? Wallahi sai kun yi shari'a da Maliku a lahira. Ka sanya shi ya zama kishiya ga annabi, annabi ya faɗa ka ce Maliku ya ce? Imam Malik bai taɓa faɗa haka ba. Da haka duk malamin da kaga yana cewa ai mu sai Malikiya ta ce, ai mu in dai an saba wa Malikiya, rago ne a ilimi. An gane ko? Rago ne, ci ma zaune ne a ilimi. Me ci ma zaune a ilimi? Wato har yanzu bai wuce aji ɗaya ba a karatu. Repeating ake ta masa, daƙiƙi ne. Domin in wayayye ne kai a ilimi, ka san ilimin musulunci ya wuce ka taƙaita a mazhaba ɗaya. Dalili ake nema, dalili ake nema. Allah ya sa mu gane. Wa anna Muhammadan, da yace haƙiƙa annabi Muhammadu, sai yace hadha ismuhu alaihi salatu wassalamu al-mashhur bihi. Wannan sunan annabi ne, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wanda ya fi shahara da shi. Sai yace wa qad jaa fil qur'ani, kuma wannan suna ma ya zo a Qur'ani a waje huɗu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammadu bai kasance baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, sai dai annabin Allah ne kuma cikamakin annabawa. Suratul Ahzab aya ta 40. Waje na farko kenan. Waje na biyu, wa aminu bima nuzila wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, a cikin suratu Muhammad din, suratul Qital: alladhina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum, alladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Waje na biyu kenan. Wa huwa alhaqqu min rabbihim, kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Waje na uku, faɗin Allah: Muhammadu rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kufar, cikin suratul Fath. To bai kawo waje na huɗu ba, kuma shine na farkon na Ali Imran ko: wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata. Sai ce waja'a Ahmadu, sunan Ahmadu ma ya zo fil Qur'ani, a Qur'ani, fi qaulihi ta'ala, a faɗin Allah madaukakin sarki, an Isa, yana mai bada labari game da Annabi Isa, yace: ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Da haka Ahmadu ya zo sau ɗaya, amma Muhammadu ya zo sau huɗu. An gane ko? Sai ya ce walahu asma'u, amma duk da haka manzon Allah yana da wasu sunayen da yawa. To shi yawan suna alama ce ta falala a wajen Larabawa, har a addinin Musulunci. Yawan suna alama ce ta me? Falala. Wannan ko shakka babu. Shi yasa Allah ya fi kowa yawan suna, saboda ya fi kowa me? Falala. Kuma sunayen Allah ba wanda ya san adadin su. Akwai sunan da Allah yana da shi kuma ya ɓoye shi kaɗai, ya bar wa kansa sanin kayansa, bai gaya kowa ba. Manzo Allah ya ne masa kirari da haka, kamar yadda hadisi ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Idan annabi zai yi addu'a yakan ce: Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu adam min khalqika aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Allah, ni ina roƙonka da kowane suna naka, sammaita bihi nafsaka, da ka kira kanka da shi, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi a cikin littafi daga cikin littattafanka, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka, aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, ko ka ɓoye shi a cikin ilimin gaibin da ke wajenka.
Ma'ana hatta a cikin sunayen Allah akwai wanda ko annaba ba wanda ya sani, Allah ya ɓoye shi a ilimin gaibu. To shi yasa wanda yake nuna sunayen Allah ba su da iyaka. To sannan yana daga cikin bambanci tsakanin sunayen Allah da sunayen sauran mutane, duk sunan Allah yana da ma'ana, kuma ma'anar tana da kyau, kuma ma'anar ta dace da shi. Mu sunayen mu, wasu sunayen zaka ga mutum ana gaya masa ne amma bai da shi. Kamar misali mutum gajere sai a ce da shi Malam Dogo. Kaga wannan ba'a ce, ko ba haka ba? Wada ka ce masa Malam Dogo, ai zagi ne, ba'a ce. Ko mutum ka san bai yi wani abin kirki ba, amma ka zo kana ce masa gireda, katafila, irin sunayen da 'yan siyasa ake gaya wa 'yan siyasa, ai ka san ƙarya ne. To ba haka sunayen Allah suke ba. Duk sunan da Allah yake da shi, sunan yana da kyau, domin ka'idar walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafiya kyau. To sannan sunan yana da ma'ana, sannan ma'anar Allah yana da ita. To shi yasa idan kana kiran sunayen Allah zaka ga kamar yabansa kake. Misali in ka ce al-alimu, masani, yabo ne. Al-maliku, mai mulki, yabo ne. Al-qadiru, mai iko, yabo ne. Alhayyu, rayayye, yabo ne. Arrazzaqu, mai azurtawa, yabo ne. To kuma duk wannan abin da kake faɗa ba fa ba haka ba ne, hakan ne. Duk ayyukansa ne, duk sifofinsa ne, duk sunayensa ne. An gane ko? To haka ko a shi yasa su kansu Larabawa zaka ga cewa sukan sa wa ƴaƴayensu suna da yawa, suna da yawa, kuma sukan yi ƙoƙari sunayen ko dai ya zama akwai su ko kuma ana fatan a same su. Domin akwai sunan da shi ma'anarsa addu'a ce, fata ne, ba wai kana da abin ba ne amma ana so ka yi. Yanzu kamar Fatima, Fatima suna ne daga cikin sunayen Larabawa. Idan Balarabe ya sa wa ‘yarsa Fatima, me yake so ta yi? Ta haihu, ta yi ‘ya'ya da yawa, tana yayewa tana haihuwa, tana yayewa tana haihuwa. Ita kalmar Fatima din ana nufin me yaye, ma'ana wacce za ta rinka haihuwa ‘ya'ya da yawa, tana yayewa tana ƙara haihuwa wasu. To kaga wannan kamar fata ne, tunda yarinyar da za a sa wannan sunan tun tana yar jinjiniya aka sa mata, kaga fata ake mata gaba ta zama, ba wai a lokacin tana da shi ba ne. Kamar irin Aisha, Aisha ana nufin mai tsawon rai, suna sa Aisha dan mace ta yi tsawon rai. To da ire-iren waɗannan, da haka zaka samu su Larabawa da wuya ka samu mutum da suna ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye da yawa. Shine a hadisi ya ce li khamsatu asma, ina da sunaye biyar, kamar yadda na karanta mana a baya. To shine a nan Sheikh Fauzan ya ce walahu asma'u, manzo Allah kuma yana da sunaye ja'at fi sunna, sun zo a cikin hadisai. Zakara Ibn al-Qayyim fi kitabihi Jala'ul Afham. Ibn al-Qayyim ya ambaci sunayen a cikin littafin Jala'ul Afham fi salati wa salami ala khairil anam. Wa ta'arruf ala ar-rasul min wajibati ad-din, kuma sanin ma'anar manzo da kuma sanin waye manzan da Allah ya turo maka yana daga cikin wajibai na addini. Kowane mutum sai ya san annabinsa, kuma sai ya san haƙoƙin annabin da darajojin annabin da abin da ake yi wa annabin da wanda ba a yi masa. Shine Allah yake zargin kafirai ba su san annabawansu ba, saboda ba su ɗauki annabawan da daraja ba. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ko ba su san annabinsu ba ne, shi yasa suka yi buris da shi. To kuma sanin da ake so kai masa sani na shari'a, ba sani na gargajiya ba. Da yawan mutanenmu a Kano sun wa annabi sani ne sani na me? Na gargajiya. Shi yasa zaka ga abubuwan gargajiya suke wa annabi ba na addini ba, saboda su abin da suka ɗauka annabi kawai irin wani dattijan Bakano shi suka ɗauki annabi. Shi yasa sai kaga abubuwan da suke wa dattawansu sai suke wa annabi. Abubuwan da in suka yi wa dattawansu su suna ganin sun girmama dattawan, shi suke ganin za a yi wa annabi, wanda kuma ba haka ba ne ba. Annabi ba Bakano ba ne, annabi Balarabe ne, cikamakin annabawa, limamin manzanni. Ba abin da ake wa dattawan Kano shi za a yi wa annabi ba. Akwai abin da in kai wa dattijo a Kano ba laifi ba ne, amma in kai wa annabi me laifi ne. Yanzu mu a al'adar mu ta mutanen Hausa a ƙasar, a irin ƙasar Kano da sauransu, in kana so ka yabi wani gwarzon ka kane masa ƙarya. Toran giwa, ɗan zaki, ɗan jimina, mai kaza kaza, kai ta faɗa ƙarya kana wasa shi, ko ba haka ba? Yana jin daɗi. Hadari malfar duniya, kaza kaza, kaga duk wannan ƙarya ne. Amma mu a al'adar mu gaya wa shugabannin mu wannan menene? Daidai ne. To amma shi kuma annabi gaya masa wannan ba daidai ba ne. Na sha faɗar wannan, yana daga cikin adabin Bahaushe, in dai zai yabi babba sai ya kira matarsa.
Da yawan manya ka san sunayen matansu saboda maroƙa sun gaya maka. Na Inda da Indo, na Ladi da Ladi, ɗan A'i jikan A'i. To amma su Laraba ba a yi musu haka. Shi yasa ga da yawan masu cewa suna yaban Annabi, duk adabin Hausa suke bi, ba addini suke ba, adabin Hausa suke bi. Ya na Khadija, ya na Aisha, ya na kaza. Su Laraba ba a yi musu haka. Ina ka taba jin Allah ya yaba Annabi da sunan matarsa ko yasa? Ba sa yi. To abin da ake nufin ka san Annabi, sani na addini, ba sani na gargajiya ba, ba sanin garinku ba, sanin Qur'ani da sunna. Manzo Allah yakan ce ni ne kaza, ni ne kaza, ina da kaza, ba a yi min kaza, kar ku yi min kaza, ku yi min kaza. To amma duk irin waɗannan zaka tarar mutane ba su san su ba ma. Wani abin Annabi ya ce kar a yi masa, sai ka samu suna yi, saboda su ba san ma an ce kar a yi ba, ko kuma sun ɗauka su a al'adar garin su yin ma ai ba laifi ba ce. To sai kaga ana ta faɗar abubuwa na ƙarya. Kaɗan daga cikin misalai, yanzu a al'adar Hausa idan kana so ka yabi mace sai ka ce ba ta haila. Shi yasa zaka ga da yawan mawaƙan Hausa sai su ce Fadima ba ta haila. Su a wajen su me suke so su yi mata? Yabo, amma zagi ne. Duk macen da ba ta haila ba kammalalliya ba ce, da kasashiya ce. Na sha faɗa wannan ina nanata. Yanzu idan ka ce ba ta haila yabo ce, to kai me yasa da matarka ba ta haila ka kai ta asibiti? Ba sai ka bata ita ma ka yabe ta ba, a ce shikenan ta ba hali. To amma shi yanzu in tasa mata fa ba ta haila asibiti zai kai ta, amma ya kore wa mata wani haila, kuma shi yana ganin yabanta yayi. Shi a tsammanin sa haila na ƙasa ce ga mata, haila ba na ƙasa ba ce ga ƴa mace, kamala ce in dai a duniya ne. Matan hurul ini ne Allah ya ce walahum fiha azwajun mudahhara, mudahhara ba sa haila, to sai an je lahira. Matan hurul aini ba ta haila kamala ce, amma matar duniya ba ta haila na ƙasa ce. Haka ya kamata mu yi hattara. Shi yasa sai a zo a yi ta rigima da mutane akan wani abu. Yanzu ba kwanan nan muka gama magana kaciya ba? Su sun ɗauka a ce ba an haifi mutum da kaciya kamala ce. Ba kamala bace wallahi. A ilmance ba kamala bace, ba kamala bace. To da haka ya kamata mu sani duk abin da muke so mu san shi na addini, mu dawo mu karanta me addinin, ba mu ɗauke shi akan titi ba. Kawai a titi, a waƙoƙin mawaƙa sha'irai kawai ya san Annabi. Sha'irai su suke suranta masa ya Annabi yake. Wanda tare da dukkan girmamawa, wasu daga cikin sha'iran nan fa mashaya ne, sai sun bugu sun cake suke waƙar. Wallahi tare da dukkan girmamawa, amma dai yan ƙwaya ne. Ni nan da kake gani na yi amshin waƙa. Idan ka ɗauka ban santa ba ne ba, na yi amshin waƙa, na bi mawaƙi ne masa amshin waƙa, kuma har yanzu yana nan da rai a Mandawari, Tijjani Bilko, kuma ya taɓa kawo min ziyara hannun masallacin. Ni da mayaƙinsa ne, ɗan amshi ne, don haka na sani, ba za a layance mun ba. Akwai mawaƙan da in za su yi waƙa kan su fara yi, masu begen sai an sha wiwi a wajen an cake, sannan ƴan mandirin su fara bugawa, sannan ƴan daba kuma matattarar su ce. Ka je wajen ka rinka ganin wiwi tana tashi a sama. To kai ka zauna a gida kawai kasunan waɗannan kake ji, su za su sanar da kai Annabi. Aiki ja makaho ya ja makaho, ina za a kenan? Babban abin da zaka kyautata musu zato, suna son Annabi amma jahilai ne, ba su san Annabi ba. Ƙololuwar girmama su da zaka yi, kace suna son Annabi amma jahilai ne, ba su san shi ba. Kwata ba yadda za a yi kana son Annabi kana shan wiwi, ai baka san Annabi ba. An ji kana son sa ba baka san shi ba. Wata rana Abdullahi dan Umar ya zo wucewa ta gaban manzo Allah, wandansa yana jan ƙasa, ko ka ce zaninsa yana jan ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, waye wannan? Irin maganan nan ta manya, ba wai bai san shi ba. Waye wannan nake gani? Sai ce ana Abdullahi. Sai ce ni bawan Allah ne. Domin kas fasara Abdullahi kenan. Sai Annabi ya ce to in kunta Abdullahi farfa izaraka. Ya ce to in kai Abdullahi gaske ne, daga wandanka, kar ka ja shi ƙasa. In kai masoyin Annabi ne na gaskiya, kar ka sha wiwi. In kai masoyin Annabi ne, yabansa baya hana ka sallah. In kai masoyin Annabi, kai, Allah ya kiyaye. Wallahi abin aikin a jike yake ba, aikin a jike yake ba. Ba a gaya musu wannan maganar, ba a gaya musu ita. Shi yasa an ka faɗe ta tana da zafi, amma ita ce gaskiya da amanar da dole sai an faɗa. Ya aka iya yarinya ta zama tantiriyar fitsararriyar karuwa, amma wai sai ya dace, sai ya dace, daraja ce da ita ta musamman. Karuwa tantiriya fitsararriya, amma ba za a taɓa yi mata wa'azin iskancin da take yi ba.
A ai tana bege, ai tana yabo, ai sai ya dace. Anya anya ba a ci amanar mutane ba kuwa? Allah ya kiyaye. To da haka dai Sheikh Fauzan ya ce wa ta'arrufu ala rasuli, sanin annabi sallallahu alaihi wasallama irin yadda shari'a ta yi bayanin sa, min wajibati dini, yana daga cikin wajiban addini, wa min usulil Islami, kuma yana daga cikin ginshiƙan musulunci. Wa qad qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce fi salasatil usuli, cikin littafin sa mai suna Salasatul Usuli, ma'ana ginshiƙai guda uku da ya zama wajibi kowane musulmi sai ya san su. Sai ce al-aslul awwal, ginshiki na farko, ma'rifatullahi, sanin Allah. Dole ne kowane musulmi sai ya san waye Allah. Abin nufi ya karanta abin da Allah ya yi bayanin kansa da kansa, ya san shi, ya kudirce wannan abin. Wasani, ginshiki na biyu, ma'rifatu nabiyhi, dole kowa ya san annabinsa. Waye annabinka? Ya kamanninsa suke na halitta? Ya kamanninsa suke na ɗabi'a? Ya ya gudanar da rayuwarsa? Domin sanin wannan shi zai sa kai koyi da shi. Wasalisu, ginshiki na uku, ma'rifatu dinil Islami, dole ne ka san meye musuluncin nan, ba wai ka gada ba, a'a, ka san meye musulunci kuma bil adilla, da dalilai, ba wai da molanka ba. Kama yajibu alaika ma'rifatullahi, kamar yadda ya zama wajibi akan ka san Allah, kazalika yajibu alayka ma'rifatu nabiyyi, haka dan ya zama wajibi akan ka san annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Amma da yawan mutane yau yadda suka san shehunan su ba san annabi ba. An raba su da annabi, an kulla su da shehunnai. Sai a nuna maka ya za ka san annabi, ai sai ta hanyar shehu. To kuma ba za ka taɓa tsallake shehun a kai ka gaba ba, har ka gama rayuwarka ka mutu, falalar shehun za a yi ta gaya ma, ta manzon Allah ina? Sai a yi ta baka labarai, labaran da ba zai taɓa yiwa ka san waye annabi ba ta su. Ba hanyar da mutum zai san annabi sama da ya karanta hadisansa. A hadisansa ne matansa za su yi maka bayanin rayuwarsa ta cikin gida, sabansa su yi maka bayanin rayuwarsa ta waje, dan ka kwaikwaye shi a gida da waje. Wannan shine hadhihi usulun thalathatun, wannan su ne ginshiƙai guda uku da Ahlus sunna har littafi suke musu. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab littafi ya musu al-usulu thalatha, ginshiƙai guda uku: sanin Allah, sanin manzon Allah, sanin addinin musulunci. Wa hiya allati yus'alu an hal mayyitu, kuma su ne abin da ake tambayar mamaci idza wudi'a fi qabrihi, in aka sanya shi a kabarinsa. Wa qawluhu, da ya ce kuwa abduhu, annabi bawan Allah ne, fa huwa Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, shi bawan Allah ne mai girma da buwaya, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Walaysa lahu min al-uluhiyyati shay'un, bai da wani haƙƙi irin na ubangijantaka. Ba wani abu da ake wa Allah wanda za a yi wa annabi, ba wata sifa da Allah yake da ita wacce annabi yayi tarayya da shi a cikin sa ko aiki. Wala min rububiyya, haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi tarayya da Allah ba cikin halitta, shay'un, da wani abu. Wa inna ma huwa Abdullahi wa rasuluhu, shi dai bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Mu'tamarun bi awamirihi, mai bin umarnin Allah ne shi kansa sallallahu alaihi wasallama. Muntahin an nawahihi, kuma shi kansa annabi mai hanuwa ne gaburan hane-hanen da Allah ya masa. Muballigun anillahi azza wa jalla, mai isar da sako ne a madadin Allah. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayk wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Wa hadha fihi raddun, to wannan magana a cikin ta akwai mai da martani mai kaushi alal guluwi, na wuce gona da iri da wasu suke yi fihi game da sha'anin annabi alaihi salatu wassalam, amincin Allah ya kara tabbata a gare shi. Li'anna hunaka man yaghluna fir rasuli alaihi salatu wassalam. Sheikh Fauzan ya ce domin akwai waɗanda suke wuce gona da iri game da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yaj'aluna lahu shay'an min rububiyya, su rinka ɗaukan wasu haƙoƙin Allah na halitta su bawa annabi, aw uluhiyya, ko haƙoƙin Allah na bauta su rinka bawa annabi, wa yad'unahu ma Allah, su rinka roƙon Allah ko annabi suna bauta masa, suna haɗa shi da Allah. Wa hadha guluwun, wannan wuce gona da iri ne, wal iyazu billah, Allah ya mana tsari. Kama galatin nasara, kama yadda nasara suka wuce gona da iri fil masihi Isa ibn Maryam, game da sha'anin annabi Isa dan Maryam. Wa qalu, suka ce innahu ibnullahi, suka ce annabi Isa dan Allah ne, au annahu Allah, ko ma suka ce shi din kansa Allah ne, au thalithu thalathatin, ko kuma suka ce shi ɗayan ukun Allah ne. Fa fi qawlihi, cikin faɗin Imam Tahawi da ya ce abduhul Mustafa, annabi bawan Allah ne zababbe, fihi raddun, shi ma cikin wannan magana akwai martani lil ghuluwi, na wuce gona da iri. Fa huwa abdun, shi manzo Allah bawa ne, wa kullu man fil ardi was samawati abidun lillahi, kuma dukkan abin da ka sani a sama ko a ƙasa bayi ne na Allah subhanahu wataala.
Qala Allah subhana, Ubangiji mai girma da buwaya ya faɗa, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan, babu wani abu a sama ko a ƙasa face sai ya zo wa Allah a matsayin bawa. Maryam, suratu Maryam, aya ta 93. Fal mala'ikatu abidun, da haka mala'iku ma bayi ne, bal ibadun mukramuna, tabbasu bayi ne masu girma, la yasbiqunahu bil qawli, ba sa yin azarbabi su riga Allah faɗar zance, wa hum bi amrihi ya'maluna, kuma da abin da ya umarce su suke aiki. Suratul Anbiya, aya ta 26. Bayi ne ga Allah, kama qala subhana, kamar yadda Allah ya faɗa fi Nuhin alaihi salam, game da annabi Nuhu, aminci Allah ya tabbata a gare shi, ya ce kana abdan shakura, innahu kana abdan shakura, lalle Nuhu ya kasance bawa mai yawan godiya, a cikin suratul Isra aya ta 3. Wa qala hum ashraful khalqi, kuma su ne mafi ɗaukaka babbayi, fa ghairuhum, to kaga kenan wanin su, min al awliya na waliyai, was salihin, da salihan bayin da ba su kai su ba, min babi aula, su suka fi cancanta. Idan an ce maka annabi baya kashewa baya rayawa, to ai wali kasa yake da annabi. Idan an ce maka ba a roƙon annabi abin da ake roƙon Allah, to ya nuna maka wali ma ba za a roƙe shi ba, domin in daraja ce ai annabi ya huwa wali. To amma a wajen sauran musulmai, gulatu sufiya, masu wuce gona da iri cikin sufaye, su a wajen su waliyai sun fi annabawa, sun fi manzanni. Wani daga cikin su yake cewa khudna buhuran waqafatil anbiya'u bisahilihi, wai su waliyai sun shiga tekun da annabawa ba su isa su shiga ba, sai dai su yi wankan gefe. Wani daga cikin su ya ce maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. In an je barzahu, an mutu kenan, to annabawa ba su kai manzanni ba, da kuma annabawan da manzannin duk ba su kai waliyai ba. To kenan wa abbabba a wajen su wali? Shi yasa sukan fi girmama waliyi sama da girmama me? Annabi. Ba a garin nan wani ya ce wal iyazu billah, ko annabi Muhammad ne ya bayyana ba, in bai yi imani da Shehu Ibrahim ba sai sun masa kaza kaza kaza. A garin nan aka yi wannan abu. To kaga wannan bayan abin da muka karanta a littattafai, kuma in physical, in reality, suna tabbatar da haka, suna tabbatar da haka. To amma a aƙidar musulunci wacce Ƙur'ani da sunna suka tabbatar, wanda sahabbai suka bauta wa Allah da ita bisa ga koyarwar annabawa, ƙololuwar daraja shine manzo, mai biye masa sai annabi, mai biye masa sai sauran bayin Allah na ƙasa, shahidai, salihan bayi. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, sai ce minan nabiyyin, sai siddiqin, sai shuhada, sai salihin. Da haka haka darajar take daga sama zuwa ƙasa. Da haka mu a aƙidar mu ba wanda ya kai annabi, shi yasa Allah ya ce duka abu annabawa. Amma wali, mun yadda waliyai suna da daraja, amma ba su kai annabawa ba. Mun yadda annabawa ma kansu ba za a bauta musu ba, ba su yi tarayya da Allah cikin komai nasa ba, to ina kuma ga waliyai? Shi yasa mu a wajen mu darajar annabawa sama take da ta kowane waliyi, darajar manzanni sama take da ta kowane waliyi. To kuma ko annabawa ba a bauta musu, ballantana wali. Shi yasa ba za ka taɓa ganin Ahlus sunna ya kira sunan wani wali a yayin musiba ba, domin ya san wali ba abin bauta ba ne, wali baya yaye cuta, wali baya jawo amfani. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. To amma wanda lissafi ya rikice masa, to idan ya shiga musiba sai ya tafi kabarin waliyinsa, sai ya tafi kabarin shehinsa. Shehu, mun shiga wahala, fetur yayi tsada, shehu a zo a yaye mana. To kaga wannan, daga kaji wannan ka san an shiga matsala, ƙwaƙwalwa ta rikice, ta koma lissafi ba daidai ba. Allah ka sa mu gane. To sannan a aqidar mu, Sheikh Fauzan ya ce wa afdaluhum, mafificin annabawa da manzanni duka, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa akhirul anbiya, shine ƙarshen annabawa. Wa sammahu Allahu abdan fi qawlihi, kuma shi kansa Allah ya kira shi da suna bawa a cikin faɗin sa, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance cikin shakka da kokonto game da abin da muka saukarwa bawan mu. Bawa a nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yake nufi. Al-Baqara, aya tana cikin suratul Baqara, aya ta 23. Ya'ani Rasulullah, wa Allah yake nufi da abdana shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala ta'ala, haka Allah ya ce, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, albarkatu sun yawaita na wanda ya saukar da mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, shine alqur'ani, ala abdihi, ga bawansa, aya ta 10 cikin suratul Furqan. Haka ya ce subhanallazi asra bi abdihi, sarki ya tabbata na wanda ya tafiyar dare da bawansa, a cikin suratul Isra. Waye bawa? Ana nufin annabi Muhammad, aya ta 1 a cikin suratul Isra. Wa maqamul ubudiyyati, kuma matsayi na ibada a ce da kai bawan Allah, huwa a'lal maqamati, shine mafi ɗaukakar dukkan wani matsayi a musulunci.
A wajen Allah. Wala shay'a, ba wani abu, ashrafa min al-ubudiyyati lillah, sama da a ce da kai bawan Allah, babu shi. Qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce: la tadurni kama atratin nasara ibn Maryam, kada ku wuce makaɗi da rawa wajen yabona kamar yadda nasara suka yi wa Annabi Isa dan Maryam. Za mu tsaya akan wannan gaba saboda ina so in kawo mana maganganun malamai magabata akan fassara la tadurni kama atratin nasara ibn Maryam. Me ake nufi kada ku yi idra, ku wuce makaɗi da rawa, ku wuce gona da iri? Mu ji daga bakin malaman musulunci wanda suka rayu wasu sama da shekara 700, 800 baya. Za mu ga sun yi fassarar da kamar yau suna raye a garin Kano. To kada mu yi fassarar haka, duk da na karanto abubuwan, kar in gaya mana garɗin ba zai shige mu ba kamar in zo da littattafai ina buɗewa ina karantawa kuna ji. Malam wane ya rayu shekara kaza, ga abin da ya fassara wannan hadisin da shi. Malam wane ya rayu shekara kaza, ga abin da ya fassara hadisin da shi. To sai ku auna ku gani me ake nufi da itra. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Abinda muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.